Sai dai abin da ya karantar na amfani shine zai dinga develop, zai dinga amfanar da mutane. Idan arziki ne, in ya mutu arzikin ya tsaya, sai dai abin da ya bari wanda za su ci gaba, magada kuma su ci gaba, amma ya tsaya, ya tutse daga wurin. Kun gane a ɗin kenan, kun gane? To mulki ya zama Allah adda mulki a wannan rana. In kawo wani dogon kissa ko in wuce? Eh, a'a, ba kwa so an rama rera tun da ba sa so, da suna so. To ku daga hannu mu yi ƙuri'a, wa suke so a yi kisa? To shikenan, ci gaba da karatu, bari mu je.
الملك يومئذ لله.
Na'am.
يحكم بينهم. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
To tunda Allah ya kawo labarin mulki, sai kawo akwai a cikin wanda suka yi mulkin duniya akwai musulmai. Daga ciki akwai Annabi Sulaimana ɗan Dauda. Kun ga Annabi Sulaimana ɗan Dauda, inda ya zauna fa ba wani wuri ba ne, nan Isra'ilan nan. Wannan Isra'ila wanda take boda da Misira, tana boda da Afirka, tana boda da Syria. Kun gane ko? Ta wani wuri wanda ake kiranta Sham, ina fata an gane. Saboda haka wannan Kudus wanda aka yi labarinta a cikin Alkur'ani, wanda ake ce mun faɗi karatunta ko ana kiranta Baitul Muqaddisi. To yanzu Annabi Sulaimana yana zaune, kusan Allah ya bashi mulki ko? Kuma ya gaji mulki. Sai kawai sai aljanu suka kawo mishi labari. Lokacin bai je garin Balkisa ba, ba a yi wannan kisan Balkisa ba, aka ce wannan labarin ya faru. Wanda suka kawo wannan labari a rubutu, Muhammadu Ibnu Ishaq da Ibnu Munabbi, wato su suka kawo wannan labari. Waye sunan shi wanda suka kawo wannan labari? Muhammadu Ibnu Ishaq da Ibnu Munabbi, su suka kawo wannan labari. Suka ce rannan Annabi Sulaimana ɗan Dauda, akwai wani gari wanda ake kiran shi wani island ne. Island sun ce yanzu masu kwatance da masu ƙididdiga suna ganin island ɗin, wato ina Spain da ya yi boda da Maghrib, Morocco, kun gane? Kun san sahabban Manzan Allah da suka zo su ma, wato shiga wurin ya ba su wahala. In kun karanta tarihi za ku ji ba ƙaramin wahala suka sha ba. To suka ce island ɗin, in ma dai ba wani abu ba, yana wannan island ɗin, wannan teku ɗin. Annabi Sulaimana aka ce masa duk sarakuna da suke so su je gwajen, wato abun yana ba su wahala, ba za su iya zuwa ba. Annabi Sulaimana sai ce ma aljannu, za mu je, ku shirya, za mu je mu kai ziyara. Idan za mu kira shi kuma garin mutane suna bautan gunki ne. Kafin ya je Namli, ya je Saba'i ɗin nan duka, wannan abun ya fara faruwa. Sai ya ce musu, abin da nake so da ku, ina so zan je wannan gari. To wannan gari da zan je, ina so ku shirya mini rundunoni. Sai aka shirya mishi runduna. Da aka shirya mishi runduna, sai aka zauna. Saboda haka sai shi Annabi Suleiman ya ce to a shirya mashi runduna, yana so zai je ya ga wannan garin, garin da aka ce suna bautan gumaka. Da aka tashi sai aka shirya mishi shimfiɗin. To da aka shirya masa sai ya hau. Farko sai ya saka ga wajen zaman shi, ga waziransa. Na biyu sai ya saka aljannu da waziransu. Na uku sai ya saka sahun, sai ya saka dabbobi. Kuma idan aka shimfiɗa shimfiɗin, yana da karaga, shimfiɗin yana iya ɗaukan mutum 600,000, ko kuma yana iya ɗaukan mutane wato 600. Kun gane ko? Yana iya ɗaukawa. To wannan da aka shirya wannan shimfiɗi, Annabi Suleiman sai ya hau, sai suka tashi. Da suka tashi, girgije ya ɗauke shi. Da girgije, sai dai malamai sun tattauna, sun ce wani katako ne wanda aka gyara shi, aka gyara shi da kyau. Yanzu idan kana kallo, mu a Najeriya za a fita da itace Madrid,